بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da wannan marece na Juma'a 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1443 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 22 ga watan 4 miladiya ta 2022, a wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin aya ta 97 da 6 da 7 kenan a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran, wanda kuma insha Allah za mu ci gaba akan waɗannan ayoyi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ta'ala yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nas, lallai farkon daki da aka aje ga mutane dan su bauta wa Allah a ciki, lallazi bi Bakkata mubarakan, shine wannan da yake Bakka mai albarka, wa hudan lil alamin, wanda kuma yake shiriya ne ga talikai. Fihi ayatun bayyinat, a cikin shi akwai ayoyi bayyananne. Maqamu Ibrahim, shine wurin tsayawa da Annabi Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, wanda da ya shiga a cikin wannan ɗakin ko a wannan wurin ya zama amintacce. Wanda yana ji a wannan gabar muke tattaunawa a jiya inda muka tsaya a kanta, cewa duk wanda ya shiga a cikin masallaci mai alfarma ko kuma da'irar ta haramin ya zama amintacce. Allah ta'ala ya amintar da shi daga duk wani abin tsoro da duk wani abin fargaba da duk wani abin da ka iya salwantar wa ɗan adam da kwanciyar hankali da natsuwa. To Allah ta'ala ya amintar da shi daga wannan. Nan ya sanya za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana dokoki da Allah ta'ala ya sanya ga musulmi da ya zama wajibi su kiyaye a cikin haramin, wanda za su sanya dole wannan alfarmar ta ci gaba da wanzuwa, wanda idan aka bari kuma ba a kiyaye waɗannan dokokin ba, to wannan zai iya kaiwa ga matakin salwantar da wannan amincin, wanda kuma Allah ta'ala ba zai yarda da wannan ba. A ranar da aka yi fatuhu Makka, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe garin Makka, da kan shi ya lissafa ƙa'idoji da dokokin da Allah ta'ala ya gindaya na kiyaye alfarmar wannan wuri, wanda kuma za su ba da tabbacin amincin ga duk wanda ya shiga wurin ya zama ya shiga cikin aminci. Daga ciki akwai harumta ya kata har kiyama ta tsaya. Allah ta'ala ya harumta a yaƙi garin Makka, a kai farmaki, a yaƙi mutane a ciki har kiyama ta tsaya. Wanda kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ta'ala ya halitta ma wannan, babu wani wanda ya ƙara zuwa ya kai yaƙi ya kai hari a garin Makka, in ba abin da aka ba da labari na abin da ya faru tsakanin Hajjaj ibn Yusuf da shi da Abdullahi ibn Zubair ba. Da wannan kuma Hajjaju aika aika ce ya saba wa Allah, ya ƙetare iyaka yayi da ta kai shi ga yin wata aika aikar wacce yau Abdullahi ibn Zubair a lokacin da ya hari garin Makka, ya halbo majaujawa a cikin garin Makka. Amma duk wannan keta alfarmar garin ne, keta alfarmar ɗakin ne da aka yi, wacce Allah ta'ala ya hana a keta ta. Haka ba ƙara halatta ma wani ya yaƙi garin ba, kadai sai abin da Allah ta'ala ya togace shine na wanda ya yaƙi mutanen da suke cikin masallacin, Ya yaƙi musulmi a wurin masallacin, to su ma musulmi su yaƙe shi a nan wurin. Wannan kuma mai da martani ne, ba fara yaƙi ba. Wanda ya zo ya yaƙi musulmi a wajen ɗakin Allah mai alfarma, ba laifi ba ne ba su ma su yaƙe shi, kamar yadda muka karanta ayar wa qatilu wa la tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fihi. Idan kafirai so kawo hari, ba laifi a iya yaƙar su. Kusan daga baya bayan nan, cikin irin wannan abin da ya faru wanda Allah ta'ala ya faɗa da malamai suka hujja da wannan, akwai lokacin da wasu daga cikin 'yan Shi'a suka kai farmaki a cikin masallaci mai alfarma na Makka, har ya kai sun an ragamar gudanar da masallacin saboda hari da suka kawo, ya zama sun mamaye masallacin gaba ɗaya. Kwanaki suna cikin masallacin, kuma baya da za a iya fitar da su sai dai a yaƙi. Sun anshe kuma sun kashe mutane ma a cikin masallacin a lokacin, sun yi abubuwa da yawa, sun katange kansu a cikin masallacin ta yadda wani ba zai iya shiga ba sai dai ta hanyar yaƙi. A tsawon wannan lokacin aka yi ta tambayar malamai fatawa, me za a iya yi don a kuɓutar da ɗakin daga hannunsu. Ina ji zai kai shekara 20 da wani abu, domin a shekarar kusan duk alhazai da suka je aikin hajji sun ga jikin bangon, sun ga sawun halbe-halben bindiga a jikin bangon masallacin, a cikin masallacin inda aka gyaggyara bayan abin da ya faru. Ƙarshe malamai suka ba da fatawa ta halaccin cewa a iya ya kasu a cikin masallacin, a buɗe masu wuta don a ceci masallacin, a ceci ɗakin Allah mai alfarma, domin sun hana ba shiga ba hita a cikin masallacin baki ɗaya. To bayan fatawan malamai da suka ba da, ƙarshe aka halba ruwan zafi a cikin masallacin, aka tura ruwan zafi ta ƙofofi da yawa ya shiga. Sannan bayan nan wurin ƙoƙarin sai sukan sannan aka shiga kuma aka halba wanda aka halbe, aka kama waɗanda aka kama. To kaga wannan wanda ya yaƙi mutane ne a cikin wurin, dama Allah ya ba da dama za a iya yaƙa ta. Amma idan ba wannan ba, Allah ta'ala bai ba da dama a yaƙi ba. Kuma wannan ba ya taƙaito a cikin masallaci mai alfarma kaɗai ba, a duka iyakar da aka sanya wacce iyanan haramin yake duka cikin garin Makka, duka wannan alfarma ta shafi wannan wurin baki ɗaya. Shi ya sanya hadisi Abdullah da Abbas wanda yake cikin sahihaini, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yake bayani game da alfarmar da Allah ya sanya ma wurin da abubuwan da ya zama wajibi musulmi su kiyaye, yayi maganar hassa da itatuwa har kore farauta da sauransu. Ita a kore farauta, in ban manta ba malam Qatada yake cewa kore farauta da ake magana ba wai ana nufin mutum ya kora ta ta wajen harami ya kama ta, a'a, tana cikin inuwa ka tada ta kai ka zauna inuwar ma bai halatta ba, saboda Allah ta wa man dakhalahu kana amina. Tana cikin inuwa, kai ka zo ka tada dabbar da ke zaune cikin inuwa dan ka zauna inuwar ma bai halatta a cikin harami ba, saboda ita ma dabbar Allah ta'ala ya yi mata alƙawalin samun aminci yayin da take rayuwa a cikin harami. Da haka ko ita bai halatta a taba ta ba yayin da take zaune a cikin inuwa, mutum ya tare ita domin shi ya samu wata buƙata ta. Da haka wannan alfarmar tana nan ta wanzu ta yi saura har kiyama ta tsaya, kuma wannan garin ba zai gushe gari ne mai alfarma ba da alfarmar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sabanin Madina, ita Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya maida ta harami, kamar yadda manzo Allah yake cewa ita Makka Allah ne ya harumta ta, amma ya harumta ta tun yawma khalaqas samawati wal ard, tun da Allah ya halicci sammai da kasai ya sanya garin Makka ya zama harami ne. Ita kau Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya harumta ta, ya shata iyakar kuma ya ce min baini ayrin ila thawr, ila thawr, wannan duwatsu guda biyu ce iyakar su abin da ke tsakanin su nan ne da'irar din da haramin take. Ita ma Madina sai manzo Allah sun ta zama harami, aka harumta duk abin da aka harumta a wancan haramin na Makka dan ita ma aminci da zaman lafiya ya wanzu ya saura. A duk duniya a bisa doron kasa har yau da muke rayuwa, har yau babu wani wuri dan adam yake samun natsuwa da kwanciyar hankali da aminci idan ya shiga wurin yake rayuwa kamar cikin wannan haramin. Babu wani wuri da dan adam yake shiga ya samu aminci da kwanciyar hankali kamar cikin haramin. Zaka ga duk ƙasashen da kake ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, zaka iska ba zaman lafiya ne na masu rayuwa wurin sun yadda su zauna lafiya ba, a'a, zaman lafiya ne na tsoron abin da zai je ya dawo. Radda duk wani abu ya faru da ya ba da dama a yi ɓannar, sai an yi ramo ɓannar da duk ta ɗautsin lokacin da ba a yi ba. A ƙasa Amerika, a California, an samu wata shekara da aka samu matsala, aka ɗauke wuta awa guda.
A cikin awa gudan nan sai da aka aikata aikin banna da sata sama da miliyan 1 a cikin awa guda. Saboda mai dama me ya hana a yi? Akwai kyamarori, akwai jami'an tsaro, akwai kaza. Ba wai zukatan ne ke jin tsoron su yi, saboda yanzu duk wanda ya je garin Makka za a ga duk jahilcin mutum yana jin alfarmar wurin, in dai ba iskancin mutum ya kai iskanci ba, za a ga da ya shiga yana jin cewa wuri ne mai alfarma yake. Za a ga ta ko jahili ne za a ga taka tsantsan yake yi, saboda kada Allah ya kama shi kan abin da zai yi. Su kuma a can dama dokar ce, da haka da an wayi gari dokar ba za ta yi aiki ba kuma, to ɓannar dama tana nan cikin zukatan, wani abu ne ya hana ɓannar ta yiwu, za su zo su aikata ɓannar da za su suke so su aikata. Amma a can yanzu ka diba a cikin harami na Makka kawai, yawan mutanen da suke zuwa su yi ibada a cikin haramin, da irin yadda duk wanda ya je da ɓanna sai kaga Allah ta'ala zai taimaka a kama shi sadda yake yunkurin aikata wannan ɓannar. Sau da yawa duk cincirin da mutanen da kake gani a wajen dawafi suna dawafi, wani na nan ya tafi daga Najeriya sata ta kai shi yanka a jihu ya je yi. Ana cikin dawafin zai samu wani hannu a cikin ajihu, amma ha a iya kama shi cikin wannan dubban mutanen, dubban ɗaruruwan mutane, a kama shi a zakulo shi saboda an gan shi na samu wani hannu. Kai ka san idan ba aminci irin na Allah babu yadda za a samu irin wannan. Wanda a haramin Makka kaga a capacity na haramin Makka kadai a lokaci guda tsakanin masu dawafi da masu ibada ɗaukar mutum miliyan 2.5. Mutum miliyan 2.5 yake ɗauka a lokaci ɗaya, duka da filin dawafin da sauran ginin masallacin kenan, da masallata da masu dawafi da can mas'a wajen sa'ayi, duka masallacin capacity shi mutum miliyan 2.5 yake ɗauka. To mutum miliyan 2.5 da kake so ka sama ido irin wannan, kana ganin mutum dubu nawa zaka sanya ya sama ido har ya iya tabbatar da bai banna wannan wurin ba. Amma kuma a haka zaka ga Allah ta'ala ya tsare wurin. Mutum na yankurawa zai yi ba daidai ba, yanzu sai kaga Allah ta'ala ya bayyana shi, sai kaga an kama shi. Babu wani wanda zai je da nufin banna ba tare da Allah ta'ala ya fallasa shi ba. Shi yasa a wurin da ka shiga yanayin wurin yana gaya maka cewa yanzu ka shigo wani wuri amintaccen wuri da kake rayuwa ciki, da ya sha bamban da inda ka baro kake rayuwa. A can ne za ka ga daidai da tsuntuwa, kamar da muka faɗi jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya yi tsuntuwa a cikin haramin Makka in ya san in ya tsinci abun ba zuwa zai yi shela ba. In har ka san in ka tsinci abu ba za ka yi shela ba, to in ka gan shi ƙasa ka ƙetare ka wuce. Wani in ya zo shi ma ya ƙetare ya wuce, har a samu wanda in ya ɗauka cigiya zai yi. In ma ba a samu wanda zai cigiya ba, to yana nan hamme shi, in ya biyo hanya yana nema ya tadda abun shi ya ɗauka. To hatta tsintuwa kaga ba sata bace ba, ba laifi bace ba, in ba cigiyar ta zaka yi ba cikin haramin Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya zo ya ɗauki abin da aka yada a wannan wurin. Shi ya sanya Allah ta'ala amincin da ya ba mu wannan wurin ya sa garin ya zama shi ne gari mafi alfarma, mafi daraja a bisa doron ƙasa, wanda duk ɗan adam zaka ga zuciyarsa tana natsuwa yayin da ya samu kai ne a wannan wurin. Girma da kimantawa da ya kamata mutum ya ba mu wurin, wurin yana samu. Duka wannan kuma shika waccan addu'ar ne wacce Allah subhanahu wataala ya ansa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wacce yayi magarin da mutanen garin albarka amfana su har zuwa inda yau take. Dama ya roki Allah ya sa mutane su je wurin su karkato ga son zuwa wurin, sannan kuma ya roki Allah ya azurta su da 'ya'yan itatuwa da za su ci su sha, sannan ya roki Allah ya sanya garin ya zama amintacce. To kuma duka waɗannan addu'o'in Allah ta'ala ya ansa su. Zaka iske duk duniya babu wani gari da kana baro shi kana dawowa gida, kana sauka garin ku zaka ji koda ka kaga da kaso gida, kana zowa kuma zaka ji so kake ka koma sai garin Makka. Da ka dawo gida kana baro garin Allah kuma sai sa ma son, saboda dama ya ce fazala firatan minan nasi tahwi ilaihim. Kana dawowa sai ka ji son komawa kake can. Dan ice kuma duk dan iccen da ka sani duniya na alfarma ana ci a duniya, to akwai shi a cikin a garin Makka. Duk dan iccen da ka sani in dai bai alfarma ne a ci wannan dan iccen daraja ce, alfarma ce ga dan adam, akwai shi a wannan wurin. Ba wai akwai shi kawai ba, a'a, ku noma shi garin kuma ku kai shi can ku saida. In ka je can zaka saya, zaka sai shi da farashin da yake ƙasa da farashin da ake sai da shi garin ku, saboda waccan addu'a ta albarka da Annabi Ibrahim ya magarin. Nan garin ku ake noma abun, amma a garin ku da ake noma shi baka sayen shi da farashin da yake Da yake daidai da farashin da zaka saye shi a can, sai ya fi na can tsada, tare da cewa a can ɗin kuma a mafi yawan lokaci kai shi ake yi, ba can ake noma shi ba. Duka wannan saboda albarkar da Allah ta'ala ya wa garin, saboda addu'a da Annabi Ibrahim ya mashi. Da haka Allah ta'ala ya ce wanda ya shiga wurin to ya zama amintacce, zai zama cikin aminci yake rayuwa. Allah ce walillahi 'ala nasi hajjul baiti man istata ilaihi sabila. Yana ga Allah ya dora akan mutane su ziyarci ɗakin Allah, wanda duk ya samu tafarki na zuwa ya ziyarce shi, wajibi ne ya zai ya ziyarce shi. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Wanda duk ya butulce wa Allah, to Allah mawadaci ne ga barin talikai. Wannan ayar da ita Allah ta'ala ya wajabta aikin hajji, ta ce ayar da ita Allah ya farlanta ya wajabta aikin hajji ga musulmi. Dole ne ga kowane musulmi ya je ya aikin hajji, dole ne, wajibi ne, Allah ya wajabta musu. Amma wajabci wanda yake da iyaka shi ne wajabci wanda Allah ta'ala ya rata shi da iko ga wanda zai je aikin hajjin. Wajibi ne duk wanda Allah ba shi dama ya hore masa ya ba shi ikon da zai je aikin hajji, to wajibi ne gare shi ya je ya aikata aikin hajji. Akwai sabanin malamai akan wace shekara aka wajabta aikin hajji, akwai saɓani akan wace shekara aka farlanta aikin hajji. Wasu malamai suna magana tun daga shekara ta 6, 7, 8 har zuwa shekara ta 9. Wace a shekara ta 9 wasu ita ce shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tube je aikin hajji ba, wata al'umma ta taru ta aikin hajji. Da wannan shekarar manzo Allah ya tura sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, domin ya jagoranta alhazai a wurin wannan aikin na hajji. A shekara ta 10 a wannan shekarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je hajjinsa ta ban kwana, wacce ta ce hajji ɗaya ɗaya tal wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya a rayuwar shi, bayan ta bai ƙara yin wata aikin hajji ba. To Allah ta'ala yake cewa ya wajabta aikin hajji ga mutane, wanda duk ya samu iko da dama ta zuwa ya aikin hajjin, to Allah ta'ala ya wajabta masa yin aikin hajjin. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, a hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai huɗu ba wata rana, sai yake ce masu: ya ayyuhan nas, qad farada Allahu alaikum alhajj fa hujju. Ya ku mutane, hakika Allah ya fallanta muku aikin hajji, haka kowa ya je ya aikin hajji, ku je ku yi aikin hajji. Sai wani mutumin sai ce: a kulla amin ya Rasulullah, wajibi ne mai je mai aikin hajji duk shekara ya manzan Allah? Ma'ana duk shekara wajibi ne ga kowannen mu sai ya je aikin hajji? Manzan Allah ya shiru har sai da wannan mutumin ya maimaita su uku, ya ce: a kowace shekara ya manzan Allah za mu je mai aikin hajjin? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce: law qultu na'am la wajabat wa la mastata'tum. Da na ce i duk shekara, to da ta zama wajibi duk shekara ku je ku yi aikin hajji, kuma da ba za ku iya ba. Da an ce duk shekara a je aikin hajjin, da dole ne, wajibi ne, dole kowa ya je yi, amma kuma ba za mu iya ba. Yanzu a duk cikin duk musulmin mutum nawa ne? Ai waɗanda ba su aikin hajji ba su ne kaso mafi yawa. So kaga idan da an ce wajibi ne kuma duk shekara kowa sai ya je, na farko ina ma za a samu ƙasar da za ta ɗauke kowa da kowa ya je aikin hajji? Kowa da kowa ma ina za a samu hilin da zai ɗauke shi har ya aikin hajjin? Kaga ba za a samu ba. Sannan wadata da ikon da ke da ana buƙata sai sannan iya zuwa aikin hajji, mutum nawa ne yake da wannan wadata cikin mu? Ai sautin kamar ni ba ni ji, ba a ji sosai ko? Ko lafiya lau ana ji? Ha? Ana ji lafiya lau? Ha? Yawa, ni na ji kamar ba a ji sosai. Sosai ya zama kaga inda za a je a zauna aikin hajjin babu wurin, babu dai ƙasar da za ta ɗauke mutane su yi aikin hajjin baki ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba kowa ke da ikon da duk shekara zai je ba, domin aikin hajji yana daga cikin ibadu mafiya wahala, mafiya wahala wanda ɗan adam yake. Shi yasa kaga sallah ba a ce mata aikin sallah, azumi ba a ce mai aikin azumi, zakka ba a ce mata aikin zakka, amma ita hajji sai aka ƙara da aiki, sai a ce aikin hajji, saboda ka sa akwai aiki cikinta, akwai aiki ce ba ɗan kaɗan ba a cikinta. Shi yasa ita tun daga sunan ibadar ma akwai sunan aiki, dan kasancewa akwai aiki gabanka. Tana buƙatar lafiya, tana buƙatar ƙarfi da sauran shirye-shirye wanda dole akwai buƙatar mutum ya yi su kafin ya iya tafiya. Idan babu su mutum ba zai iya yi ba. To manzo Allah ce da na ce i da ta zama wajibi gare ku, kowa sai ya je, kuma da ba ku iyawa.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce, ya ce masu, matsawar kuka ga na yi shiru na bakku, to ku ƙyale ni kuma. Kaga yayi matambaya ta ɗaya, manzon Allah shiru ya ƙyale shi. Yayi ta biyu, manzon Allah shiru ya ƙyale shi. Ya ƙara ta uku, manzon Allah ce to da kun ga na yi shiru na ƙyale ku, to kuma ku ƙyale ni. Domin waɗanda suka zo kafin ku sun halaka ne saboda yawan tambayoyinsu, in an ba su ansa kuma su saba wa abin da annabawan suka gaya masu. Wannan dalilin ya sanya Allah ta'ala ya halakar da su. Da haka kuma in kun gana shiru ku bari. In na umarce ku na ce ku yi abu, to ku yi gwargwadon ikon ku kawai. Kowa ya yi gwargwadon ikon sa. In na ce kuma ku ba abu kaza, to ku yi haƙuri ku bar shi kawai, ku bar wannan abun kada ku aikata. Da haka wannan gwada Allah ya farlanta aikin hajji, amma ba kowace shekara dole kowa sai ya je aikin hajji ba. A'a, an wajabta ma kowa ya je aikin hajji sau ɗaya a rayuwarsa. Hadisin Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masu yadda, inda Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Abu Dawud ya rawaito, An-Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah haka, Al-Hakim ya rawaito hadisin. A hadisin Abdullah dan Abbas cewa yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, ya ku mutane, Allah ya farlanta muku aikin hajji, da haka ku je ku yi aikin hajji. Sai wani mutumi da ake cewa Al-Aqra ibn Habis sai ya taso, sai ya miƙe, sai ce ya manzo Allah, duk shekara? Shine yayi tambayar ruwa da Abdullah da Abbas, sai ce duk shekara? Sai ce da na ce da ta waje ba, da ta waje ba kuma ba za ku iya ba, ba kuma za ku iya samun daman ma ku yin ba ko da kuna so ku yi ta. Sai ce alhajju marratan, hajjin da Allah ya wajabta ma kowa yayi so ɗaya, so ɗaya a rayuwar mutum an wajabta masa aikin hajji. Faman zada fa huwa tatawwu, wanda duk ya ƙara ya wuce ɗaya to nafila ce, amma dai ta wajibi wacce Allah yake nema kowa ya aikata, to hajji guda ɗaya ce ita Allah ya wajabta wa mutane kowa ya je yi. In kai hajji ɗaya a rayuwarka ka biya ta wajibi da Allah yake nema. Ba laifi in ka samu dama ka koma kai nafila, kai nafila, kai nafila, kai nafila, amma ɗaya ce ta wajibi wacce Allah subhanahu wataala ya wajabta maka. Ita kanta ɗaya da aka wajabta ba wai an wajabta ta ne ga kowa dole kowa sai ya je ba kuma. Wajabci ne da yake da alaka da samun iko da wadata ta zuwa aikin hajjin. Shi yasa shi kai ne a Alƙur'ani Allah ta'ala a sanda yake magana wajabcin aikin hajjin sai da ya sanya sharaɗi, ba kowa ne wajibi dole ya tashi ya je ya yi aikin hajji ba. A sai Allah ya ce man istata ilaihi sabila, wanda ya sami ikon sabil, ya samu ikon sabil zuwa ga aikin hajjin. Sabil magana mafi rinjaye malamai suna fassara shi da azadu war rahila, shine wanda yake da guziri kuma yake da abun hawa, abun hawan da zai tafi daga nan har ya je Makka yayi sauran yayi ibadar, sannan yana da abun, yana da guziri na san, sannan yana da abun hawa wanda zai hawa ya kai shi a can wurin. Wasu na karawa da lafiya, ya zama mutum yana da lafiya da zai iya zuwa yayi aikin hajjin har ya gama, saboda aiki ne wanda yana buƙatar lafiya da ƙarfi a jika, sannan mutum zai iya yin shi. Ko yanzu da aikin hajji ya sauƙi, ake yin shi cikin sauƙi, abubuwa masu yawa masu wahala a da da yawa da ake ciki yanzu sun yi sauƙi. Ko yanzu aikin hajji yana da wahala, ko yanzu aikin hajji yana da wahala, to amma wahalar ta yi sauƙi idan aka kamanta da, a iya cewa ba a shan wahalar ma yanzu idan aka kamanta da wahalar da ake sha a baya, sai a ce yanzu ba a ma shan wahalar. A da za ka ga hanyoyin a an hau tsaunuka a cikin garin Makkan kaje ma daga nan wuraren ibada mashair da za ka je zuwa Mina, zuwa Arafa, zuwa Muzdalifa, wannan wuraren wurare ne masu wahalar zama, masu wahalar rayuwa, masu wahalar hanyoyi da za a bi. Kuma yanzu kau kaga ga ababen hawa nan da aka Allah ya hore na su za ka hau ka je, amma ko su ɗin da haka akwai wuraren da aka ga dole sai da tahiya wurjan jan, akwai wahala ƙwarai kafin ka iya abin nan. Za ka ga daga sadda ka kwana a Muzdalifa a daren 10 ga wata, bayan ka taso daga Arafa ka zo ka kwana Muzdalifa, idan ka kwana asuba ta yi, gari ya waye, ka bar Mina, ka bar Muzdalifa, ka kama hanyar zuwa Mina, za ka ga wata irin tafiya ce mai nisa da ake yi bisa kafa. Ga tafiyar da nisa, ga shi yanayinta kawai alkiyama za ka dinga tunawa idan kana jin wannan tafiyar. Za ka hararo irin tafiyar da ake ba da labari a yi wadda za a yi ta falfajiyar kiyaman nan, fala tasma'u illa hamsa, to za ka ji irin haka za ka ji. Tafiya ce wurjanjan ta in ba kai ba nuri, to tana buƙatar lafiya, aikin hajji na buƙatar lafiya. Ko ɗawafi da kake gani wajen ɗakin Allah mai alfarma, Za ga sai da lafiya a lokacin mawasim, a lokacin aikin hajji da irin lokuta yanzu na umra, lokacin da mutane ke zuwa umra da yawa, za a ga dawafin kan shi ba ƙaramin tashin hankali ne yin shi ba. Kana buƙatar ƙarfi da jajircewa da wadatattan lafiya da zaka iya yin aikin. In ba ka san cunkoson ba za ka iya shiga cunkoson a yi ba, sai dai ka hau ta sama ka yi. Ta saman nan malam duk zagaye guda ya kilomita guda, duk tawafi guda zagaye ɗaya fi kilomita guda. To kaga duka yana buƙatar lafiya. Shi ya sanya sabil ɗin shine duk abin da mutum yake buƙata wanda sai da shi ne tafiya aikin hajjin za ta iya yiwuwa. To duk wanda Allah ya bama wannan ikon, to hajji shi ta hau kai ne. Wanda baya da wannan ikon kaufa, to hajji bata wajaba kan shi ba, hajji bata wajaba kan shi ba. Yanzu kamar mu nan kenan, kaga a ce mutum ya biya kuɗin kujera, yana da abin da zai biya, yana da abin da zai ban ma iyalai ne, yana kuma da lafiya. Dole akwai buƙatar waɗannan. Shi abin da zai biya ya tafi, abin da zai ban ma iyalan shi domin wani haƙƙi ne na wajibi shi ma. Sannan kuma ya zama yana da lafiyar da idan ya je zai iya aiwatar da ayyukan na ibadar da zai je ya aikata. To haka samu wannan mutum ya samu istita'a. Amma idan ga kujera mutum baya da abin da zai bawa iyalan shi, to har yanzu fa da sauran rina aka ba, bai samu sabil ba, domin ba zai tafiya ba iyalan shi su ta gayyara a nan ba. Sai a ce shi ma bai da wadata cikin kuɗin kujera ya hidda ya ciyar da iyalan shi. In ya ciyar da iyalan shi kaga babu kujera kenan, kaga ikon bai tabbata ba kenan. Ko kuma ga kujerai amma bai da abin da zai riƙe na guzuri ya tafi. Gashi an samu kujerai, irin kurman kujera aka bashi, in kujerar nan tashi ta yi, an bashi ga ta nan, ga jirgi nan, ga wurin zama, amma ba ko kwabo. Kai za ka riƙe kuɗinka, ka yi zuru kenan ita ma, ko ka yi zuru ake ce mata ita ma. To idan ba guzurin mutum bai da abin da zai riƙe, ya tafi ko ba zai tafi ba? Ha? Sai ya tafi? Ba zai tafi ba, amma bai samu abin tafiya ba, bai cika mi ba. To wasu malamai a cikin malaman fiqh malikiya suna ganin aka ce to idan babu guzuri da zai riƙe ya tafi, ta tsare kai ne. To cikin akwai masu ganin idan zai iya bara daga nan har ya je ya dawo, ita ma bara arziki ce. Ha, a kaddara yana da albashi, ya ba ATM din shi nan. A ai a kaddara na ce ko a kaddara na ce ai. Amma kowa ya san bara ba wadata bace, ba iko bace. Su suna ganin dai bara iko ce, amma ibada ce mai girma. Mutum ba zai kallafa ma kai ne kaskanci dan ya je yayi ta tunda bata wajaba kan shi ba. Balle yanzu ma na ga an sa doka ta hana bare. Ina ji a duk falfajiyar harami yanzu gaba ɗaya haramun ne ga mutum ya bara, in ya bara kuma za a kama shi. So kaga baran ma ba za ta yiwu ba. To kuma ko za ka yi bare sai a ce gaba ɗaya ko na fara ba ka da su. Ai ina laihi a ce in ka tafi ma akwai na farawa, kila dai ka kwana ko 10 sannan su kare, kaga abokan da ya ganin sai su dinga goya ka, in an je cin abinci su dinga karawa da kai, kai ba haka samu dai a dai samu a biya wajibi a ɗau. Amma a ce tun daga nan da bara za ka fara ka tai, ai kaga ba wadata babu iko ciki. Dan haka dai duk abin da ɗan adam yake buƙata game da guzuri, abin da zai zama shiri ne na tafiya har ya je ya dawo, ɗan adam yana buƙatar wannan. Idan ya zama mutum ba ya da iko, to Allah bai wajabta mai aikin hajji ba, ko ba zai tambaye shi dan me bai aikin hajji ba, sai ikon ya tabbata sannan Allah yake tambaye tambayar mutum. Kuma sai da Allah ba mutum iko na zuwan bai je ba, shi kuma har ya koma ya tada Allah bai je ba, to shi kuma shi yayi laifi, domin ya bar wani wajibi cikin wajiban da Allah ta'ala ya dora mashi bai sauke ba, kuma Allah ya bashi ikon saukewa. Da haka idan kana da to iyaka dai a nan malamai na gwadawa, akwai wata matsala ta fiqhul awlawiyat. Shin me ya kamata mutum ya sa gaba? Matashi ne yake da kuɗi da zai iya biya ya ta aikin haji, kuma yana so ya aure. Kuɗin in ya ce ya biya ta aikin hajji za su isa, amma ba za su isa, ba da abin da zai auren. In ya ce ya auren za su isa, amma bayan auren ba zai rage abin da zai ta aikin hajji ba. Wanda zai fara yi? Sai ya fara auren. Aure wajibi ne?
Ha? Yana da naira miliyan 3, za ta isa ya aure, amma in ya kashe, in ya aure, ba za a rage wani abu da zai ta aikin hajji ba. In kuma ya hidda ya biya ta aikin hajji dai ba da ya kamar ta bana, kaga ana magana miliyan 2.5. So idan ya biya kuma ya tafi ba kuɗin aure, in ya dawo kuma zauna za a yi rungu hannu. To wanne zai fara yi? Ya aure jawara? Ban gane aure jawara ba. To ita jawara kyauta ke aurenta? Ɗan canji. Wannan wata matsala sai da ai tana faruwa, tana faruwa. Za a ga mutum ga kuɗin shi, in zai bai aikin hajji sun isa, amma aure yake so yayi. To aure akwai sadda yake zama wajibi ga mutum, akwai sadda ba wajibi ba ne ba. Ko a sadda ba wajibi ba, ma'ana bai tsoron fadawa alfasha saboda rashin yin auren, ai sai a ce ya tafi aikin hajji, tunda dama baya da bukatuwa ta yi auren. Amma sadda auren ya zama wajibi gare shi, kamar galibin aure dai a yau, wanda galibin shi dai na wajibin dan mutum ya kiyaye kai ne daga fadawa alfasha, to nan sai a ce ya tsaya ya auren, in ya so daga baya sai ya tayi. Amma shi ma wannan kuma wani abu ne wanda za ku ga matsayar da mutum zai ɗauka tana da alaka da level ɗin imanin shi. Wanda imanin shi kai ya yarda da Allah ke badawa, zai kwammace ya taya aikin hajjin, ya roƙo Allah can cewa ya bashi abin da zai yi ya dawo. Wanda imanin shi bai kai ba kuma, shi ba zai saki na hannu ya kama na guje ba, haka zai ɗauka shi kuma, dan zai ɗauka kamar sakin na hannu ne a kama na guje. Wannan dahir ne, ga su ga hannu, ka mika su kuma ka tsaya jira. An fahimta? To wani lokaci tana zuwa mutum ga kujera, zai an bashi kujera ko ga kuɗi an bashi ta ya biya ya ta aikin hajji, kuma gidan haya yake, kuɗin da aka bashi kuma sun ishe shi sai gidan da zai zanna da iyalan shi ya rayu. Shin hajji zai biya ko gida zai saya? A'a, me kila ya san haya shi ya sanya ya san aha, sai gidan ya ki zuwa aikin hajji. Dole ne kowa mutum ya gida a rayuwar shi? Ha? Ban ji ba. In ya je aikin hajjin ma can ya buɗo ƙofar samun wata gidan, dan aljanna ya je nema can, haka can ma wani gidan ne za a nemo ai. Mutum nawa ke zuwa ya rayu har ya koma ga Allah, Allah bai hure bai kaddara zai gidan ba. Zai zo ya rayu har ya koma ga Allah, wani ma da wadatai kuma har ya koma ga Allah bai gidan ba, saboda Allah bai rubuta zai gidan ba. Ya yi ta haya har ya koma ga Allah da haya zai kare, kuma ba zai ba haya ba haya ta. Haka ba kowa ne dole yake yin gida a rayuwar shi ba. Amma dai babu ko shakka mun san cewa mallaka gida kwanciyar hankali ce. Na daga cikin kwanciyar hankali Allah ya hore mutum mahalli, yana zaune cikin gidan shi da iyalan shi. Mana asba minkum aminan fi sirbi mu'afan fi batnihi inda huquti yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Babu shakka akwai kwanciyar hankali idan mutum aka ce ga gida gidan shi ne ba haya yake yi. Ma'ana dai kowace ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Idan lalura ta so sai a kalla haya yake, kila ma da kyal cikin notice ma yake ne ya tashi aka biya mai haji. Ai kaga tarba arada da kati kai ma da ka biya mai aikin haji ai baka taimake shi ba. In taimakon shi kake so ya sai mai gida, sai ka sake biya mai ta aikin hajjin, kaga yanzu ya ƙara samun kwanciyar hankali kenan. Da haka in ya baka kuɗin sai ka sai gida, sai ka mai addu'a, sai ka roki Allah ya baka abin da ka ta aikin hajjin daga baya kuma. Ina fata an fahimta wannan da sai kai kaga wannan ana ma magana ta farilla kenan. Kaga ba ma magana ta nafila ake yi ba, ba ma magana ta nafila ake yi ba. Ita ta nafila dama kaga mutum zai kalli abin da zai yi gwalgwadon, tunda ba dole bace tunda ya biya ta wajibi. Amma ita in ta nafila shine idan mutum ya je hajjin baya da tabbacin ta farkon Allah ya ansa, to wataƙila sai koma ta biyu, kila yayi wasu kurakurai can baya da suka tauye wancan ta farkon, ya ƙara nafila sai Allah ya cike masa wancan gibin ya ansa. Shine amfanin yin nafilar.
A biyo bayan farilla don ya zama an cike wannan gibin. Da haka dai wajibi ne ga duk mukallafi da Allah ya bawa iko ya zai yi aikin hajji sau ɗaya a rayuwar shi. Zai idan mun lura an taho mun samu kanmu cikin wani hali da aikin hajjin ta kusa zuwa matakin da in mutum zai je aikin hajji sai ya ce wayyo Allah sannan ya tafi, sai mutum ya ɗaura hannu bisa kai ya fasa kuka. Domin da yanzu a ce mutum zai biya kujera ta aikin hajji miliyan 2, naira miliyan 2.5, to kaga an kai matsayin da mutum sai ya fasa kuka wani sannan ya iya biya ya tafi. Naira miliyan 2.5 aikin hajji, kuma a ƙasa ta mafi yawa musulmi, shugaban ƙasa musulmi, kuma naira miliyan 2.5. Abinda hukuma alhazan take faɗi, da wahala mutum ya biya ƙasa da miliyan 2.5. Kaga tana iya haurawa ma kenan, da wuya a biya ƙasa da haka. To kaga mai ɗan shiga a dashe tara miliyan 1 da kyalo ne cika mai 200, 300 ya ta duka, ga abu ya zo yana neman ya gagara. Kullum aikin hajjin gaba yake, kullum ƙara gaba yake, kullum ƙara tsada yake, kullum haka ake tafiya. Wanda ba ni ji cewa yanzu duniya akwai inda ake za a biya kuɗin tafiya aikin hajji mai tsada na Najeriya. Ba ni ji, ban san yanayin da ake biya a wasu ƙasashen ba, amma dai nan kusa-kusa ba ni ji akwai inda za a biya fiye da namu. A Afirka dai nan ban san ƙasar da za ake biyan fiye da namu ba. Naira miliyan 2.5 mutum ya biya ya je aikin hajji, kuma ya ta aikin hajjin ba tare da ma samun kyakkyawar kulawar da ya kamata ya samu har ya ibada ya gama. Babu kyakkyawan masauki, babu kyakkyawar kulawa, haka za a je a dawo. Naira miliyan 2.5, saboda babu gwamnatin musulunci a Najeriya yanzu. Babu gwamnatin musulunci a Najeriya yanzu. Yanzu ita gwamnati ba ta aikin Allah, ta gwamnati ba ta da addini, ba addini ta zo yi wa aiki ba. Da haka ɗan tallafin da ake sawa wanda yake taimakawa a samu sauƙin abubuwan, to gwamnati ta zara hannunta. Duk wanda ya ji zai iya aishe ce za a yi sai hidu kuɗin shi biya. Tun daga wajen da wannan gwamnatin ta zo kusan aikin hajji kullum karuwa yake, kullum gaba yake, kullum gaba yake. Wannan ina tsammanin dan ma shekaru 2 da suka wuce baya ba a je aikin hajjin ba ne, watakila da yanzu an ma wuce miliyan 2.5. Inda an je baya din watakila da zuwa yanzu an wuce. Kuma shi alfahari yake yi, shi ba addini ya zo yi ma aiki ba, shi nationalist ne, ɗan ƙasa ne kawai, ƙasa ya zo yi ma aiki. Amma shi Kirista idan yana mulkin ƙasar shi ya san ɗan ƙasa ne, ƙasa ya zo yi ma aiki tare da Kiristanci. Amma shi musulmi ɗaya kenan da za a ce ya yi mulkin da ya ɗau tsawon lokaci bisa kujerai, babu sadda musulmin suka rasa gata irin lokacin shi, babu sadda aka rasa gata irin lokacin shi. Da zowa sai Amirul Hajji a soki duk tallafin gwamnati a zare kawai, a bar 'yan kasuwa su hidima su. Sannan kuma kowa ya sani, kowa ya sani da yawa mutane da sukan tafi su ware lokutan su zauna su yi ibada a lokutan aikin hajji ko umra, addu'o'insa na cikin sabubban da suka sa Allah ta'ala ya riƙe wannan ƙasa har yanzu ake ganin ta haka. Domin idan ba don haka ba, halin da ƙasar take ciki da halin da ta ratso baya da inda take yanzu, kowa ya san an kai matsayin da da yawa suna ganin ƙasar ba za ta ƙara shekara ba, za ta rubuce. Kuma muna da yaƙinin cewa addu'o'in ne suke riƙe da ƙasar take tsayawa haka. Abin mamaki za ka ga hatta gwamnatocin baya, hatta ta wanda ba musulmin ba, har da ya Jonathan da ba musulmi ba, sai ya samu wasu sai a ce a tura su su ta yi umra, tunda su musulmi ne sun yarda da addinin musulunci, tura su su ta yi umra, wasu ta yaƙin haji, sai yi ma ƙasa addu'a. Sannan idan sauran musulmi da za su biya da kuɗin sun zo kuma, duk da ba musulmi ke yi ba, yana tsoron ya ce tamfarin da wannan ibadar, da haka gatan da musulmi ke samu zai tsare don a je a yi ibada cikin kwanciyar hankali a dawo ba tare da shi an tada mai hankali ba. Ba mu shiga uku muka tagayyar ba sai da musulmi ya hau, sai da musulmi ya hau, ko musulmi ma har da Muhammadu cikin sunan shi, sannan ne aka shiga cikin wannan halin. Ya zare hannun shi cikin aikin hajji, har ma yadda yake ya zare hannun shi cikin aikin hajji. Ranar shi ma Allah ya zare hannun shi cikin harkoki ne, Ya bashi da wayan dama bai da shi, da dubara kuma bai da ita, dan baya da wayo da dubarar da zai iya yin daidai ko ya kauce ba daidai ba. Dama Allah ne zai dora shi kan daidan. Tunda ya cire hannu daga addinin Allah, shi ma Allah sai ƙyale shi. Ai ba wata yarjejeniya ke tsakanin shi da Allah ba dama. Ka'ida in tansurullaha sai yansurkum. Tunda ya zara hannu ba ruwan shi, abin ma Allah kayan shi, to shi ma Allah ya bashi da tsiyatakun shi, sai ta yi abin da ya ga dama. Ai kai malam, idan kana neman mulkin da ba taimakon Allah cikin shi, ga misalin mulkin da zaka fahimci ba taimakon Allah cikin shi, ai wannan mulki ne na wannan gwamnatin. Kai tsaye kenan mulkin da za ka gane ba taimakon Allah cikin shi. Mafi saukin abin da duk mai hankali zai iya gane wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, su ba su gane shi. Ya kamata da kowa zai gane ya kamata a yi kaza, bai kamata a yi kaza, wasu ba su gane ta. Ta haka kowa ya yi su fahimta abin da baki ya kamata yi. To dama da zarar Allah ya cire hannun shi, ya cire taimakon shi cikin al'amarin mai mulki, to komai sai ya tabarbare mashi, komai sai ya rikirkice mashi, sai zama ba inda za a ai ba wanda Allah yake jin tsoron shi. Allah ya rungume ka, ba wanda Allah yake tsoron shi, ba wanda ya isa ya taka addinin Allah kuma shi Allah ya rungume shi, babu shi, ba wanda ya isa ya wannan. Ta haka ya zara hannun shi, shi ma Allah ya zara hannun ne cikin hidima tai. Aikin hajji kan ko miliyan 10 ya kai, ina da tabbacin musulmi za su je. Da kaga mutum bai je ba to bai da iko ne. Amma in dai mutum musulmi na rayuwa bisa doron ƙasa da to ko miliyan 10 aka ce za a biya kujera ta aikin hajji, zai biya ya tai, saboda shi ya yarda cewa ibada ce, bauta Allah ce zuwa ibada, da haka zai je yayi, ba kuɗin yake kallo ba, yadda ubangijin da ake wa ibada yake nema. Sai kuma kai ka gama, lokaci ne, lokaci ne. In an yi ayyukan aikin hajji na ƙarshe ne, sai za a yi na gaba bai nan, shekara mai zuwa sai dai ya ji labarin ana zuwa, ko da tallafin gwamnati ko babu tallafin gwamnati, sai dai ya ga ana yi. Shi ma sannan sai ya bi layin neman biza da sauran sannan zai tafi ya tafi. Duk ta kare, alfarmar ta kare, babu mulkin, ba kujerar sannan, ba jine, ba jami'an tsaron, duk mun zama ɗaya sannan. Sai mutum ya sabko mutuncin da ya saura in yayi wa addini ya girba, in bai mutunta addini ba sai dai ya tare cikin gida ya ta karatun jarida har ajali ya saukan mashi. Musulmi da ka taɓa addinin shi baka da wani mutuncin da zaka gwada zaka yi a cikin aidan shi da kai, ba abin da zaka yi. To lokaci ne haka take zuwa, abubuwa ne juyawa suke, wucewa suke. An gama shekara dai 7 ce ta kare, sai ta 8. Yanzu abun tausayi ma gashi suna nan suna kokowa yadda za su yi su ture shi, kuma ya san shi za a tura, kuma ba yadda iya sai an ture shi. Dole ya baka tausayi ma. Gashi bisa kujera ita, kuma ya san yanzu ita ake hari, kuma ya san dole sai ya sauka wallahi. Dan wani ya sauka ya hau, shi ma sai ya sauka wani ya hau. Yana kallo kuma za a hauta, yana kallo jiniyar da ake mai wani za a koma yi mai ita. Yana kallo biran da yake ɗauka ya rubuto abin umarnin da ya rubuta, wani zai rubuta abu sannan. Kuma in Allah ya daina kallo da idan shi sai an kawo tallafin aikin hajji, sai aikin hajji ya sauƙi Najeriya insha Allah. Yana nan sai muna wata Allah ya mai tsawon rai ya ga wannan, sai ya ga wannan da ido ne insha Allah. Sai musulmi ya yadda abin da yake biya baya ya biya aikin hajji akalla miliyan ɗaya ɗaya da rabin nan da ake biya, sai an je aikin hajji da wannan in Allah ya da bayan ya sauka. Domin ai albarka ce muke nema ta arzikin da yalwa a ƙasar da ta samu, shikenan sai kaga komai ya dawo cikin hayyacin shi. Wani sai kaga da ya rahi abu sai Allah ya sanya albarka cikin abun, wani da ya kama kuma sai su tabarbare baki ɗaya, wani da ya kama da kamun Allah da taimakon Allah sai abubuwa duk su gyaru baki ɗaya, wani da ya kama kuma sai kaga abun ya lalace saboda Allah ya zara hannun shi ya ƙyale shi, ya bashi da wayan shi da dubara ta. Da haka tun kana da dama, kana da yawa wadata, ka kaga maganin kana da ita bana kakka ce sai baɗi. In kana da shi bana biya baka san baɗin bai za ta yi ba, duk da dai ya kusa sauka. To kaga ma ka hakura sai baɗin, muna da kyakkyawan fata da tsammani Allah ya da baɗi ba za ta kai haka ba. In ba ka da ikon bana kakka kashe kuɗin, adana su, sha Allah shekara mai zuwa da arha za a ta ba za a kai ga abin da aka kai gari shi yanzu ba. Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyun 'anil alamin. Wanda duk ya butulce wa Allah, Allah ya bashi ikon abin da zai je ya aikin hajjin sai ya ki zuwa. Shine butulcin ai. Allah ya baka iko, ya baka wadata, ya baka lafiya da zaka iya takawa ka je kai wannan ibada, sai ka ki zuwa ka yi, to dama ba za ka karu Allah da komi ba. In ka je ka yi, kai ke da riba, saboda idan ka kalli abin da kake wahalar da zaka sha ta aikin hajjin ka dawo, ka kalli sakamakon da Allah zai baka, ka san a tafiyar kai ke da riba, ba ƙara Allah da komi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wanda duk yayi hajji Nagartacciya wacce babu wani abu da ya gurɓata ta, aljannar Allah zai bashi. In zai dawo gida, zai dawo kamar da mahaifiyar shi ta haife shi, bai da zunubi ko ɗaya. Kaga tafiya ai taka ce. A wannan ayar Allah ya yi magana farlanta aikin hajjin, sannan ya kaga ya yi narko ga wanda ya butulce ya ƙi zuwa, to Allah mawadaci ne ga barin talikai, ko ku yi ko ka ku yi, Allah dama ba za ku kare shi da komai ba. Amma kaga ita wannan ayar ba ta yi bayani filla filla yaya aikin hajji zai kasance ba. Amma a suratul Baqara da suratul Hajji da wani ɓangare na suratul Ibrahim, Allah ta'ala duka a nan ya yi magana akan aikin hajji. A suratul Baqara nan yi magana tun daga lokutan hajjin da kuma tun daga tahowa daga gida, yin harama, har mutum ya hajjin ya gama. Allah ta'ala ya ce wa atimul hajja wal umrata lillah famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahillah faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi ومن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. فضلا من ربكم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر اذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Wannan kaga duka a suratul Baqara ayoyin aikin hajji kenan. A suratul Hajj tun daga faɗin Allah ta'ala wa addin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik liyashhadu ma ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa atimul ba'is al faqir thumma liyaqdu tafasahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil baitil atiq fi dhalika wa man yu'azzim hurumatillahi. Sai a wani ɓangare na surata Ibrahim, ko da ke can ba magana aikin hajji sosai ya faɗaɗa ba wani ɓangare nata. To waɗannan su ne ayoyi a Alƙur'ani da suka ƙunshi bayanin aikin hajji wanda Alƙur'ani ya yi magana a kan shi. Sauran gaɓoɓi na yadda za a yi aikin hajji kau duka sun zo ne a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Jabir yana cikin Sahih Muslim, hadisi ne dogo wanda ya ba da labarin tafiyar manzon Allah aikin hajji tun daga fitarsa daga Madina har manzon Allah ya je ya dawo. Duk abin da ya faru a hajjin bankwana Jabir sai da ya ba da labari shi. Wanda tun daga nan manzo Allah ya buɗe bayanin dama da khuzu anni manasikakum fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da hajjati hadhihi. Ce ku zo ku riƙe ibadunku na aikin hajji wurina, ku koye su wurina, domin ban sani ba mai yiwa ba zan ƙara haɗuwa da ku bayan wannan hajjin ba. Kuma sai gashi ba ƙara haɗuwa da manzon Allah din ba. To a wannan aikin hajjin tun daga sadda manzon Allah ya sa kafa ya fita Madina har ya je aikin hajji ya gama har ya dawo, duk abin da ya faru sai da Jabir ya ba da labari a hajjin bankwana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi ma aikin hajji a aikace babu abin da ya rage wanda manzon Allah bai aikata ba, wanda kamar yadda muka sani dama hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar, wanda imanin mutum musulmi, mutum ba zai zama musulmi cikakken musulmi ba har sai ya yarda da su, aiki da su kuma gwargwadon iko da damar da Allah subhanahu wataala ya ba wa mutum. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon tsayawa da dokokin shi, ya sanya mu cikin bayin da suke kiyaye dokokinsa da bauta masa. Kada mu manta mun fara rayuwa albarka tun daga daren jiya kenan, daren yau da muka baro mun shiga cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Mu zage damtse wajen himmantuwa da ƙara mai da hankali wajen bautawa Allah a cikin waɗannan kwanukan. Su ne mafiya tsada, mafiya darajar kwanakin na wannan wata mai albarka. Mu dai diba mu ga yadda Allah ta'ala ya faɗi cewa dama kwanaki ne ƙididdigaggi, ayyaman ma'dudat ne. Kamar jiya aka fara azumin, gashi yanzu kaga har mun shigo an fara magana goman ƙarshe. Da inda rana ita ta kitto ana magana an ɗauki azumin ƙarshe ma kenan, ana azumin kusa da na ƙarshe, kaga an taho. To da haka mu yi ƙoƙari cikin abin da ya saura Mu ribaci waɗannan kwanaki da wani da darare masu albarka na wannan wata. A cikin su ake fata da tsammanin samun daren Lailatul Qadar, wanda da aka harumta masa samun alkhairin da ke cikin wannan daren, babu shakka an harumta masa alkhairai masu yawa. Wanda ya dace da daren yana ibada, amma manzo Allah cewa in dai ya tsaya yana mai imani da Allah da neman lada, Allah zai gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Dacewa da daren mutum yana ibada daidai yake da ya zauna wata 1000 da babu daren Lailatul Qadr a cikin kwanakin wannan wata 1000 yana ibada, wurin shekara 83 kenan da dan wani abu kaɗan. Da haka muhimmatu mu mai da hankali, mu zabura wajen bautawa Allah. Manzo Allah kasance kan yi damara ta bautawa Allah a cikin waɗannan kwanukan, kuma mu dage wajen addu'o'i, kuma addu'ar mu dage wajen roƙon Allah aljanna da neman gafarar zunubanmu, sannan neman Allah ta'ala ya kwaranye mana damuwoyin da suka dame mu, ya amintar da mu a cikin garuruwanmu da ƙasarmu baki ɗaya, ya yalwata mana arzikinmu, ya kwaranye mana kunci da damuwa da ake ciki, ya zaba mana shugaban. الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.